Ɗauki lokaci ya fara tafiya, mu karanta aya ta gaba. Law yajiduna malja'a.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
In ka diba cikin Jalalaini ya ce law yajiduna malja'an, da suna samun wurin fakewa, daga laja'a ne sai a ce malja, maf'al, wurin da za su abin ga laja'a yalja'u kenan, ya samu wurin da ya fake da shi, shine malja. La malja'a wala manja minka illa ilaika. Amma inda za mu yi fassara ta malaman zauri sai su ce law yajiduna malja'an, da sun samu maƙyagyauta, domin su laja'a suna fassara shi da ƙyagyauta. Kaga ba kowa da shirin wannan fassara ba, ko ba ka nan ba ne? To law yajiduna malja'an, da sun samu mafaka, yalji'una ilayhi, ko maƙyagyauta wanda za su koma zuwa gare ta, aw magharatin. Magharat jam'i ne wato na abin nan saradib. Saradib kamar su ne sirdab, shine hanya cikin ƙasa. An gane ko? Sirdab kamar a ce an yi hanya cikin ƙasa da ake tafiya. Sojoji suna da irin waɗannan hanyoyi saboda kai hari waɗansu ƙasashe, irin jirage na ruwa na duniya yanzu da jiragen ƙasa na duniya waɗanda ke bi ƙarƙashin teku da ƙarƙashin ƙasa suna tafiya, to shi ake kira sirdab. To saradib, yan shi'a kuma sun ce akwai mahadi nasu, shi na cikin sirdab, yana nan mahadi zai bayyana. Dama mahadi dai tabbas zai bayyana tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, amma su nasu sun ce an aihe shi da shekara hijira tana da shekara 312 ya ɓace, to har yanzu shi na nan. Sun ka ce ramin da zai fita shi na can ƙasar Iran. Kullum ana kai doki, ana kai mai tsaron rami da takobi. Kun san ko me yasa? Eh, wai dokin da ake kai saboda lokacin da mahadi zai bayyana duk wata na'ura za ta daina aiki, kenan sai an kai mai doki. In dokin ya mutu sai a canza wani doki, in mutumin mai fako ya mutu a canza wani, a kawo takobi a aji, don da ya bayyana shi kenan. Yamla'ul arda adlan kama muli'at juran, zai cika ƙasa da adalci kamar yadda an ka cika ta da zalunci. To mahadin nasu sun ce an aihe shi yanzu shi na dan fiye da shekara 1000 yana rayu, amma ya bace. Kuma wallahi suna imani da wannan akida. Allah ya kyauta. To shine da ya ce saradib, da sun samu malja'an, wurin da za su koye, au magharatin, ko wurin da wato hanya ta ƙasa, au muddakhalan, ko muddakhal, wurin shiga, mawdi'an yadkhulunahu, lawallaw ilayhi, da sun yi gaugawa zuwa gare shi, wa hum yajmahun, suna gaugawa, ay wato yusri'una, suna gaugawa fi dukhulihi, a wajen shiga, walin sirafi ankum, su juya kai ko su juya baya su barku, isra'an, gaugawa, la yarudduhu shay'an, babu abin da zai maido su, kal farasil jamuh, kama alfaras, doki, aljamuhu mai taurin kai wanda in ya saka ba a iya juyar da shi. To shi da an ka ce walakin lahum wato law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Wannan shine abin da mai Jalali ya kawo. Amma in muka duba Ibnu Ashur mai hadin alaka tsakanin ayoyi, ya ce bayani ne li jumlati walakin lahum qaumun yafraqun. Allah ya nuna su mutane ne masu tsoro. To ga misali, bari dan baka bayani irin tsoron su. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Masani kun fahimta ba. Ka ku ga wannan shine bayani ne da an ka nuna suna jin tsoro. To ga irin nau'i, irin yadda tsoron su ya kai, ga irin matsayin tsoron su. Law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajma'un. Da sun samu wannan da sun sa kai. Ina fata an fahimce ni. To idan muka duba a cikin abin da ya shafi lugha da qira'at da suke ƙarƙashin wannan aya, saboda wani lokacin qira'atin sai su zo a zo a samu wato canji. Law yajiduna malja'an, da sun samu mafaka, shine malja, wurin da ya kamata su je su tsere, dama na faɗi wannan. Aw magharatin, ko sun ka samu maghara, wato wurin da daga algharu ne, kamar wurin da akwai dan rami inda za a shiga a ɓoye, an gane ko? Lawallau ilaihi, to da sun shi, aw mudakhalan, afwan, an gane ko? Aw mudakhalan, ko da sun samu wurin da za su shiga. Domin qira'a magharatin ita ce qira'a ta jamhur, ita ce qira'a mutawatira, amma an samu qira'a wato aw mugharatin, an gane ko? Kenan da sun samu mugharat. Da an ce mugharat ai babu matsala, wato kamar fi'ili ne wanda yana iya ɗaukar ruba'i daga aghara ne, bi ma'ana ghara. In an ce ghara asalin shi abu ya faƙi, an gane ko? Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, duk abin da dai akwai rami a cikin shi ana iya boyewa. To kuma lokacin ana cewa a ghara da ghara kamar arshi ɗaya ne, shi yasa wannan qira'a ta zo aw mugharatin aw mudakhalan. To nan sai zaman to muna da qira'o'i daban-daban. Wani qira'ar da ya sani aw mudakhalan lawallaw ilaihi wa hum yajmahun, ko ba haka nan ba ne?
To amma idan muka duba kira'o'i ma mutawatirai ma ba guda a wannan wuri ba. Muddakhalan ita ce qira'a ta jamhur, madkhalan ita ce qira'a ta Yaqub. To an ce madkhalan da sun samu wurin shiga, daga dakhala yadkhulu ne, shine madkhal. An gane ko? Shi yasa za ku ga littattafan da ake yi don neman wani ilimi sai a ce al-madkhal fi ilmi al-hadith, al-madkhal kamar al-bidaya, wurin da zaka shiga ka fara gane inda ilimi ya faɗin saba gaba. To amma an ka ce au mudakhalan shine abin da jamhuri sun ka karanta da shi. To waɗannan su ne qira'o'i mutawatirai. Duk da yake shi mudakhalan asalin shi mutadakhal ne, domin ta'un ce ta yi kama mi ta da kusan dalu, marokon a ce mutadakhal sai an ka ce au mudakhalan lawallau ilaihi wa hum yajmahun. Da sun samu wurin da za su shiga shine abin da ake son a ce. Asalin shi mutadakhal ne, da sun samu wurin da za su wato abin da za su shiga su tsira, su samu wurin da za su samu, da sun samu sun kai sun biya bukatarsu. Ina fata an fahimce. To sannan kuma malamai sai suka ce na farko sai Allah ya faɗi malja. In an ce almalja'u, wurin da mutum zai samu mafaka, shine a amu, ko ba haka nan ba ne? Sannan kuma alau yajuna malja'an aw magharatin, thumma dhakara al-ghayran. Al-ghayran kamar ana nufin jam'i ne na al-gha kenan, wato kogo ko inda sun samu kogo. An gane ko? Shi kogo ana ɓoyewa ne a cikin mi yukhtafa fiha fi a'la al-amakin wa fil jibal. Kogo ana samu shi ne a can saman kololuwar wani babban dutse ko babban wani icce ko dai saman wani wuri. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya faɗi al-amakin allati yukhtafa fiha fil amakin as-safila wa hiya as-surub, abubuwan da ake koyewa as-surub a can cikin ƙarƙashin ƙasa, wa hiya allati abbara biha bil mudakhal. Ina fata an fahimce ni. To kaka yaya ne ake nufi? Me ake nufi? Sai Allah ce za su samu mafaka. Mafaka ko ta zamanto sama ko ta zamanto mi ƙasa. To haka Allah ya faɗe su. Law yajiduna malja'an, malja'an shine a amu, aw magharatin, maghara kogo sama yake, aw mudakhalan ko kodin da su cikin ƙasa, lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Dhakara al'am thumma dhakara wa thumma fassala. Qur'ani yana da wannan al'ada, wani lokacin ya faɗi wato khas sannan ya kawo am, wani lokacin ya faɗi am sannan ya kawo khas. Balaga ce. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u, ya ku kun ka imani ku yi ruku'i, wasjudu, ku yi sujada, wa abudu rabbakum, kuma bauta ma Ubangijinku. To shi da ruku'i sujada ba cikin ibada suke ba? A ana so nuna maka muhimmancin su. Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ƙarshen suratul Hajj. Kaga sai da anka kawo ruku'i da sujada sannan aka kawo ibada. To ai ibada duk waɗanda cikin ibada suke, amma muhimmancin su ake so a nuna maka. Nan kuma sai kawo almalja'u, mafaka. Mafaka tana iya zamantowa a sama ko a ƙasa. Ya kawo am sannan sai fassala ta nuna maka ko ta sama ko ta ƙasa, duk inda sun ka samu za su ci shi. Balaga ta alqur'ani ke uslubi, ya kawo am ya kawo khas, wani lokaci ya kawo khas ya kawo am. Ina fata an fahimci ni. Tanazzalul mala'ikatu, sai ce mi war ruhu fiha, mala'iku suna sauka da ruhu mala'ika Jibril. Shi mala'ika Jibril ba mala'iki ba ne. Kaga ya kawo am sannan kawo khas dan ya nuna maka tashrifin wato shi wannan mala'ikin. Lalle mala'iki ne amma ba ɗaya da sauran mala'iku yake ba. In baka gane wannan sai ka ce ai an ce wai mala'ikatu, mala'iku wa ruhu kuma da ruhu. To ai shi mala'ika Jibril shi ma ruhi na, shi ma cikin mala'iku yake. Allah ya kyauta. An gane ko? To almuhimu sun kace au magharatin, al magharatu min qablihim hablum mughar, wato habli, an ce hablu an sai ya samu asali daga wato igiya, mugharin ay muhkam, muhkamul fatli, wadda an daura ta da kyau. To tunda tana da ƙarfi sannan sai ai amfani da ita, al'amrul muhkam al-mubram, duk abin da an tantance shi da kyau sai a kira shi al-mughar. An gane ko? Kenan da sun samu abin da ake nufi inda za a taimake su, ko sun samu waɗansu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da gyara al'amarin su, ba sai sun tafi tare da ku ba, da sun je sun nemi wannan mafaka su sun bar ku, dan dama addinin suna yin shi ne ya kama musu cilas. Allah kai mu tsari. Ina fata an fice da Allah makaranta aya ta ƙarshe, lokaci ya matsu. Wa minhum man yalmizuka.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
In ka diba cikin Jalale ne ce wa minhum, daga cikin su, man yalmizuka ay yu'ibuka, akwai wanda zai aibanta ka. An gane ko? Shine yalmizuka, ya'ibuka, zai aibanta ka. Kenan ana magana da wa? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma Imamu Yaqub ya karanta wa minhum man yalmuzuka, yalmuzuka, yalmuzu, sai zaman to fi'ilin yana da babi biyu a kenan. Ana cewa lamaza yalmizu, kuma ana cewa lamaza yalmuzu. An gane ko? Shine aibanta ka fi sadaqat, a cikin mi, a cikin al'amarin sadaqa. Yace fi qasamis sadaqat, in za ka rarraba sadaqa.
An gane ko? Cikin munafikai kenan ake nufi, suke da irin wannan. Lamaza shine ya aibanta shi. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. An gane ko? Yace fa in utu min haradu, in an dan musu cikin sadaka, radu sai su yarda. Asalin shi inji malaman sarfu radiyu ne, domin radiya ake cewa, sai a shahe wato fa'ul lamul fi'il. Asalin shi radu radiyu, amma an shahe ya'un, kenan fa'u zai komawa, lamun ta fita inji malaman sarfu. Fa in utu minha, in an ba su daga sadaka, radu sai su ce wannan addini na gaskiya ne. Wa in lam yu'tu minha, in ba a ba su ba, idahum yaskhatun, sai su yi fushi su ce wannan addini ba addinin gaskiya ba ne. Da ba haka mutane suke. Wani kullum in ba shi zaka ba, to ba kai alheri ba. Wani duk yadda zaka yin aikin da zai kai jama'a gaba, in dai shi ba shi kabba ba, to abin bai yi. Shi yasa Afirka babu zancen mu ci gaba. Duk shugaban da ba kuɗi ya raba mutane bai baka kasa aljihun sai ka ce a bai aiki ba. Ko da ya gina hospital 100 har garin ku kun samu biyar, daga ya ce kai wannan mai aikin komai ba. Wai shi abin da an aiki shi ne a bashi nashi in ya sa aljihu, in ya so ma a kashe kowa. Ya Afirka za ta ci gaba? Yan uwa musulmi, lokaci ya matso. Wannan aya kuma tana da bayani ita ma ƙarƙashin ta ƙwarai da gaske, kuma tana da alaka da tantance mutane na gari da ba na gari ba, da irin abubuwan da za su kai ƙasashe gaba. Dole za mu yi haƙuri insha Allah ta'ala sai gobe idan Allah ya kai mu rai. Wato waɗanda ayoyi na suna ɗauke da bayani mai ɗan tsawo, amma insha Allah ta'ala mun san dai Allah zai taimake mu mu gabatar da bayani da izinin Allah. Nan ya kamata mu dakanta. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.